To fa, ana wata sai ga wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kake gani, Sheikh Bello Yabo yake batu akan abin da ya shafi Abdulrashid Bawa da kuma kanta hukumar EFCC. Yadda ka san Sheikh Bello Yabo ya san abin da zai faru ga Abdulrashid Bawan a yanzu haka. Mai sauraro, kai dai kawai biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar ɗan takaitaccen bidiyon da muke ɗauke da shi na babban shehin malami Sheikh Bello Yabo daga jihar Sokoto. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya. Mun gode, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tishe mu alkhairi.
Sai an ƙara karrama ka, kana ƙara mulki, sai a turo ma EFCC. Ai gara EFCC ta koyo shi da ta yanzu, don a kasan wannan ɗan harkaki, wannan mai kama da ɗan tsako ya tsare ka iyaka kunya annan wanda haka ya ɗauka ka goya ka sheƙa da gudu. Abdulrashid Bawa ya fi maje ɗan tsako. To ana abin ƙwarai har an kai ga 'yan tsako masu fushi da fushin wasu. Ta Allah shirin da mu. Ya bai dai kamo mana mai gida ne, mun ji shugaba da shari'a mai gida ne Magu Abdulrashid Bawa, mun ji shiru kaka. Ko an yi 'yan gida shege ya faɗi mu kama baku nan mu. Magu da an ka ce ya yi mugunta da wasu abubuwa ce ya tashi da su. To akalla ku amso mana abin mu yaso in saki ne za ku yi ku sake shi can ya tafi, amma dai a amso mana abin da ya ɗauka. Da shi da 'yan yarinyar nan mai T-shirt wadda an ka ce bata sa kuɗi ba abin ga Ports Authority. Duk waɗannan they are very fresh in our minds, ba mu manta da su ba. Da sauran cases suna nan tattabubu EFCC. Yanzu EFCC ta lahe, baka jin EFCC na barazana sai siyasa ta yi kusa. Don haka EFCC witch hunting dog kace kawai, karin farauta ne kawai. Iyaka duk wanda bai da shiri da gwamnati sai a ce ta kamuwa ne, shikenan sai a tura ga intanet, ai wani an kamo shi, an yi mai kaza, an yi mai kaza. Da shi mai kamun, da wanda zai sa a kamo, da wanda zai tsarewa, duk jama'ar da ya ta gambo ba a wuce shirin kaddara ba. In ko akwai mai rantsuwa billahi allazi la ilaha illa huwa ba a biya ta yi, bai taba taba wani abu na rashin gaskiya ba, ya to ya rance. Ina ce duk guda ce, duk ta bakin gambo banza ta kore wa fi alkali daurin barayi. Ya ce wai wanda ka ci hanci duk kunci ka ci ba sata ya kai ba. To Allah ya shirya, Allah ya shirya da mu. Kaga shi yasa kaga an bace hancin. To me amfani shekara nawa wanda kawai EFCC? To in EFCC ba ta hanci hanci, me amfanin ta illa a roshe ta kowa ya gida? Iyaka hanyar cin abinci, hanyar cin hanci ɗaya ce an ka buɗa ma wasu. Da EFCC da ICPC da Code of Conduct Bureau, waɗannan duk ba su da wani amfani. Kamar NYSC ba ta da wani amfani. Me amfanin da yasa aka ƙirƙiri NYSC? Don a sanya haɗin kai da fahimtar juna tsakanin mutanen Najeriya. Sai a ɗauki yara matasa 'yan arewa a kai jihohin kudu, a ɗauko 'yan kudu a kawo arewa domin a samu haɗin kai, a samu fahimtar juna. Don Allah an samu? Yau shekara nawa da ƙirƙirar NYSC? An samu haɗin kan? Ƙiyayya kullum ƙaruwa ɗaya. To me amfani illa a roshe kuna wahalar ɗayan mutane ɗaya ga banza? Suna cewa suna ta haɗuwa bisa godabe, bisa cikin mota wurin zuwa NYSC suna mutuwa. Don haka a rusa NYSC ba ta da wani amfani. In dai an yi ta ne don haɗin kai, to ba a samu haɗin kai ba. Kuma yanzu EFCC, EFCC aka ce mata, NYSC magana shekara 40 ta kai ko kusan haka nan. To shekara 40 da ƙirƙiro hukuma, ga abin da aka ƙirƙiro saboda shi ba a cin mai ba, me amfani illa a roshe? A roshe ta. Da EFCC da ICPC da Code of Conduct Bureau da NYSC, waɗanda duk they are useless, ba su da wani amfani. Buƙatar da yasa an ƙirƙiro su bata biya ba. Don haka roshe su ya ci gaba da zaman su. Ina fatar kun fahimta. A ƙyale kowa ya ta cin hanci dai. Za a ce Bello ya bi ya yi legalizing ɗin cin hanci. Eh, na yi legalizing. Tunda duk wanda an ka ci ni nace a ci. Na yi legalizing. Yanzu ba hanci ba, har kai ɗin ma canyewa aka yi. Ko an tsaya ga hanci? To, har kai canyewa aka yi.
Kuma cin hanci yanzu bai da wani amfani. Don dakaru na ɗiyan matsiyata, ko sun ci ba su yan kowa. Amma da mu waɗancan in sun kaci suna ɗan jeho ma 'yan uwa da abokan arziki, waɗanda kowa ba su ba. To me amfani a illa a roshe EFCC, a roshe ICPC? To Allah ya shirya da mu.
To wannan kenan, mai sauraro, ka saurari tsokaci daga bakin shehin malami Sheikh Bello Yabo, wanda a halin yanzu ana kan batu na raɗe-raɗi da kuma jita-jita da ake ta yaɗawa a kan tsohon shugaban EFCC na wannan ƙasa tamu, wato Abdulrashid Bawa, wanda aka wayi gari a jiyan dai Bola Ahmed Tinubu ya tunkuɗe shi, kuma har ana ta raɗe-raɗin a yanzu DSS sun tisa ƙeyarsa har zuwa maƙargama kan wasu zarge-zarge da ake yi a kansa. To akan wannan batu ne muka je muka lalubo muku wani ɗan takaitaccen bidiyo na shehin malami Sheikh Bello Yabo, wanda a watannin baya yake batutuwa akan abin da ya shafi Abdulrashid Bawan, inda yake batu a kansa kan cewar EFCC babu wani aiki da take yi kuma babu wani abu da take yi wanda ya dace, iyakaci dai in zaɓe ya zo a tura su su je su yi abin da ya dace a karan kan wanda ya tura ɗin. Ba su da wani aiki in ba siyasa ce ta zo ba, sai a tura su su daƙume wancan, su daƙumo wancan, an mai da su karnukan bawa. Kamar yadda shehin malami Sheikh Bello Yabo dai tsokaci, inda a kwanakin baya ne dai ake tuhumar Magu akan laifuka da ya yi a lokacin, wanda shiru ake ji, shi ma ba a yi aron gama da shi ba. Wannan ya sa Sheikh Bello Yabo yake tuhumar Abdulrashid Bawan bisa laifi da aka ce ya yi kuma ba a taso ƙeyarsa ba, domin shi ne mai gidansa, da kuma wasu abubuwa dai da aka yi a cikin wannan ƙasa tamu. Duk dai shiru kake ji wai da sunan akwai EFCC. To kamar dai Sheikh Bello Yabo ya san hakan zai iya faruwa shi ma da Abdulrashid Bawan, inda ya sallama lamarin da cewar komai lokaci ne, kuma EFCC ba ta da wani amfani a cikin wannan ƙasar. To sai ga shi dai mai kamawa shi ma an kama shi. Hakan zai ƙara tabbatar ma da zancen Sheikh Bello Yabon. Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara mai imani, ya ƙara masa ilimi mai amfani, sannan kuma ya sa ya cika da kalmar shahada. Wannan ita ce addu'ar tamu a ɓangaren shi Sheikh Bello Yabon. Ɓangare na Abdulrashid Bawa kuma muna roƙon idan yana da gaskiya Allah ka kuɓutar da shi, in ba shi da gaskiya da haƙƙin al'umma a kan shi, Allah ka sa a yi hukunci a kansa. Allah ka kawo mana ƙarshen dukkan wasu masifa da bala'i da ke cikin wannan ƙasa ta mai albarka. Allah ka kawo mana ƙarshen fatara, talauci, ƙunci na rayuwa, hali da ƙaƙa na kayi da kuma al'amari na rashin tsaro. Allah ka kawo mana mafita da sauƙi da rangwame. Allah ka yi riƙo da hannun shugabanninmu baki ɗaya. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Bisalam, a huta lafiya.